Assalam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Dan wa na gajiya, ya sunanka?
Sunana Abubakar Musa daga garin Kano.
To, Malam Abubakar Musa, ina maka fata alheri, ya kake da iyali?
Najeriya. Alhamdulillah.
Malam Abubakar Musa, ka san kana magana da Fuad Umar, kana magana ne da duniya, ka san haka?
Zahiri, haka ne.
Shi yasa abinda zai maka tambaya, ka yi ma al'umma adalci. Ka yi alkawali?
Insha Allah.
To malam, kana wato addini na Qur'ani shi zalla, ko ba haka bane?
Zahiri.
Masha Allah. A haifuwanka, ina ce ko da yake bai da too relevant, shekarunka nawa ne, malam? Kai haƙuri.
Shekaru na 31.
31, 31 years old.
Eh.
To malam, an haife ka cikin wannan tafiya ne ko dai a ka soma ne ta wani tafiya ka canja kuma along the way?
Yes. A'a, ni ba a haife ni a cikin wannan tafiya ba.
Wani tafiya ka haife ka ciki?
Yau mun tashi ne a cikin al'umma waɗanda iyayenmu sun tashi babu bambancin aƙidu. Sukan tura mu ne mu je mu yi islamiyya kawai a duk inda islamiyya yake a kusa da gidanku. To a nan ne za ka je kai karatu, ko da allo ne ko kuma islamiyya da ake zuwa da yamma da littafi. Wannan shine aƙidar da iyayenmu muka tashi a kai.
Daga baya she ka komo Qur'aniyun, Qur'ani zallan, me ya kawo ka wuri?
To daga baya muna girma, sannan muna neman ilimi ta yadda za mu bauta wa Ubangijinmu wanda shi ya halicce mu. Kowa ya sani babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya bauta masa. To ana wannan tafiyar, ana wannan tafiyar, sai wannan tafiya ta Ƙur'ani zalla sai ta zo. A matsayina na ɗan adam, ƙwaƙwalwa ta dole ko da yaushe za ta ringa duba min cewar mecece abin da zan yi in tsira a gaban Allah, wani hanya zan bi don in bauta wa Allah, in gamu da Allah cikin salama kuma in shiga aljanna. Saboda idan ka lura a irin mutanen da muke cikin society, kowa yana zuwa da irin da'awarsa, kuma kowa yakan ce maka nashi ne gaskiya. Ka bar na ɗan uwanka ba gaskiya ba ne, nawa shine gaskiya, ka zo ka kama. To sai ya zama na abubuwan da suke faruwa na kowa yana da awa sai suka yi yawa, ta yadda mutum in ba zurfin ilimi ya yi ba baya iya bambance gaskiya da abin da ba gaskiya ba lokaci guda.
Gaskiya ne.
To ana wannan tafiyar, ana wannan tafiyar, sai wannan tafiya ta Ƙur'ani zalla ta zo. Na fara jin shi sama-sama tun kafin yanzu lokacin ya bayyana har duniya ta ɗauka. Tun a lokacin akwai wani ana ce masa Malam Usman Ɗan Gungun a jihar Gombe. A jihar Gombe. To tun lokacin muna saurara kaɗan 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 kaɗan, don ba ma iya zuwa inda yake yin wa'azin, sai dai a rediyo kawai muke saurara. To har kuma shi Malam Ibrahim Yahaya Masussuka ya zo ya bayyana. To kuma sai da awar ya zamana ta yi ƙarfi ta yadda duniya gaba ɗaya yanzu ko ina ka je in ka ce masu bin Ƙur'ani zalla, za a iya gaya maka eh, su ma aƙida ne daga cikin musulunci.
Very good. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Bari mu je straight away kan tambayoyin nan. Yanzu ka soma baka da ɓangare amma kana musulunci. Shi ka zo ka soma kuma daga baya ka ji wazin Sheikh Dangungu, ka fara bin shi, daga baya kuma ka fara bin Sheikh Masussuka. Yasa yanzu kai gaba da baya Qur'aniyun ne, Qur'ani shi zalla ne.
Eh, zahiri.
To tambaya na farko, menene kake yi kafin ka zama Qur'aniyun da yanzu baka yi?
Eh, ai kamar yadda ne muka bayani, mu mun tashi ne a makaranta irin ta allo. Akan yi maulidi, akan yi ibadu, sannan kamar za mu ce ɗari ku kenan da muke da su. Tunda duk wanda ya tashi ya sani shekara 20 baya, za ka tashi ne a cikin iyayenka, iyayenka za su tura ka makarantu ne na kusa da kai. To aƙidar da ake a wannan makarantar, to shine aƙidar ka, da shi kuma za ka tashi. Wataƙila sai dai in ka yi ilimi daga baya za ka canza, amma aƙidar da ka tashi da shi tun na koyon farallan alula da sanin sallah, to a wannan lokacin shine za ka tashi da shi, baka da wani zaɓi sai wannan. Sai dai in daga baya ka yi ilimi sai ka duba kuma abin da yake shine hujjoji suka bayyana maka gaskiya ne, sai ka bi.
Shi yasa na maka tambaya yanzu kai sai menene kake yi kafin ka zama Qur'aniyun, Qur'ani zallan da yanzu baka yi? Lissafo su.
A ni ina bin ɗarika ne irin ta Tijjaniya.
Kana tarika Tijjaniya.